Jirgin farko na mahajjatan Najeriya ya tashi zuwa ƙasar Saudiya. Shugaban ƙasa Buhari zai wa 'yan Najeriya jawabi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na safe. Hukumar zaɓe ta INEC ta baiwa jam'iyyu wa'adin ƙarshe na gabatar da sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakansu. Shugaban Amurka Joe Biden ya bijiro da sabbin matakan rage tasirin China a Latin Amurka. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labarin, mai karantawa Abubakar Yahaya. Gwamnatin tarayya ta yi zargin cewa ƙungiyar ISWAP mai tsauran kishin addinin Musulunci ce ta kai hari a wani coci da ke garin Owo na jihar Ondo a kudu maso yammacin ƙasar nan. Harin ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 40 tare da jikata mutane da dama. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola shi ne bayyana hakan ga manema labarai yau Alhamis, bayan kammala taron majalisar tsaron ƙasa wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadar da ke Abuja. Wannan ne karon farko da majalisar tsaron ƙasar ta ɗora alhakin harin kan iya wato ƙungiyar ta ISWAP. Hakan ya tabbata, zai kasance karon farko da ƙungiyar ta kai irin wato wannan hari a kudancin ƙasar nan. ISWAP ta daɗe tana kai hare-hare a arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas. Aregbesola ya ce majalisar tsaron ƙasar ta damu matuƙa bisa kashe-kashen da ake yi da sunan ɓatanci ga addini, kuma ta umarci jami'an tsaro da su cafke mutanen da ke da hannu a abubuwan da suka faru a Sokoto da Abuja a kwanakin baya. Rukunin farko na maniyata aikin hajjin bana su 544 sun tashi daga filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, zuwa ƙasar Saudiya domin sauke farali. Jirgin dai na kamfanin Max Air shi ne na farko da ya tashi yayin da aka kaddamar da jigilar maniyatan domin gudanar da aikin hajjin na shekarar 2022 wadda aka soma yi yau Alhamis. Da ke jawabi yayin kaddamar da tashin alhazan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci maniyatan da su zama jakadun Najeriya a ƙasa mai tsarki. Shugaban, wadda gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya wakilta, ya ce aikin hajji ibada ce da ke da matuƙar wahala, wacce kuma take buƙatar haƙuri, juriya, ɗa'a da kuma sadaukarwa. Buhari ya ce dawowar jigilar 'yar manuniya ce kan irin ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen dawowar zaman lafiya a jihar ta Borno. Shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga hukumar kula da haƙƙin alhazai ta ƙasa NAHCON da ta yi duk mai ruwa tare da masu ruwa da tsaki don tabbatar da yin duk abin da ya dace wajen samun nasarar shirin a bana. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi wa 'yan Najeriya jawabi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na safe. Ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ne ya sanar da hakan yau Alhamis a Abuja, inda ya ce jawabin wani ɓangare ne na shagulgulan bikin ranar demokuraɗiyya. Ya ce jawabin zai mai da hankali ne kan bikin na ranar demokuraɗiyya, wato June 12. Ministan ya lissafo wasu daga cikin al'amuran da za a gudanar, wadda ya ce sun hada da lecture da za a yi ranar Juma'a tare da sallar Juma'a babban masallaci na ƙasa, wato National Mosque. Cewa sa bayan jawabin na shugaban ƙasa da safe ranar Lahadi, za a yi addu'a irin na addinin Kirista na musamman a babbar majami'a ta ƙasa da ke Abuja. Haka zalika za a gudanar da fareti na musamman a filin taro na Eagle Square da safiyar ranar Litinin a Abuja. Wani mummunan haɗarin tankan mai ya laƙume rayukan mutane uku da dukiyar miliyoyin naira a kan babbar hanyar Kaduna zuwa Kano. Wani haɗari ya auku ne a gadar Ɗan Magaji da ke Wusasa, Zaria, da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau Alhamis. Kamar yadda kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen Zaria, Abdulrahman Yakasai, ya shaida wa manema labarai. Mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa IPMAN reshen jihar Kaduna, Mai Wada Zaria, ya ce motar ta taso ne daga jihar Lagos zuwa Kano ɗauke da litar mai kusan 45,000.
Ya ce hatsarin ya auku ne bayan direban tankar man ya kaucewa wani direban motar bas mai tukin ganganci da ya ɗauko kaji a garin kaucewa nauyin tankar ya rinjaye ta ta faɗi ta kama da wuta. Zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoto, ya ce ba kai ga gano mutanen da hatsarin ya rutsa da su ba, amma an kai gawarwakin waɗansu asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To a gefe guda kuwa, mutum ɗaya ya rasu sakamakon fashewar wata tankar mai a safiyar Alhamis a garin Jos da ke jihar Filato. Fashewar tankar man ta kuma ƙona ababen hawa da gine-gine da wata makarantar koyon aikin likitan dabbobi a kusa da shataletalen Polo da ke garin Jos. Ganau sun ce an tsinci gawar wani mutum a cikin lambatu, kuma ana kyautata zaton shine direban motar da ta kama da wuta bayan tana makare da man fetur. Rahotanni sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Alhamis ne lamarin ya faru bayan motar ta ƙwace ta shiga wani gidan mai a kusa da makarantar koyon aikin likitan dabbobin. Shaidun gani da ido sun ce motar ta kama da wuta ne a nan take bayan ta faɗi, kuma jami'an hukumar kashe gobara sun kai ɗauki kan lokaci. Kakakin 'yan sandan jihar Plateau, DSP Alfred Alabo, ya tabbatar da aukuwar iftila'in, sai dai ya ce ba shi da masaniyar yawan mutanen da abin ya ritsa da su a wannan lokaci. Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Progress FM Gombe. Za ku yi sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet a www.progressradio.ng ko ta manhajar TuneIn. Za kuma ku iya bibiyar shafinmu na Facebook ko YouTube a Progress Radio TV Gombe. To madalla. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta baiwa jam'iyyu wa'adin ƙarshe na gabatar da sunayen mutanen da za su yi musu takarar shugaban ƙasa da mataimakansu. INEC ta tsayar da ranar 17 ga watan Yuni a matsayin ranar ƙarshe na masu takarar shugaban ƙasa da mataimaka da kuma sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Hukumar ta gargaɗi cewa da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Juma'a 17 ga watan Yunin 2022, shafin da ake cike sunayen 'yan takarar zai rufe. Sai dai na 'yan takarar gwamna da 'yan majalisar jihohi a ranar 15 ga watan Yuli wa'adin zai cika. Tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero, da ya bar jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar PDP, ya ce rashin adalci da aka nuna wajen zaɓen fitar da gwani a Kebbi na daga cikin dalilansa na sauya sheka zuwa PDP. Aliero, wadda ya taɓa zama gwamnan jihar Kebbi karo biyu da kuma tsohon ministan Abuja, ya shaida haka ne a wata sanarwa da ya fitar, yana jaddada rashin jin daɗinsa kan yadda ake tafiyar da harkokin jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Tsohon gwamnan ya ce bai ɗau wani hukunci ba, sai dai tuntuɓa ga magoya baya da masu ruwa tsaki kafin yanke hukuncin komawa jam'iyyar PDP. Sanata Adamu Aliero ya sauya sheka tare da wasu manyan jiga-jigan jam'iyyar a Kebbi da suka hada da tsohon gwamnan jihar Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari da Sanata Yahaya Abdullahi, shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa, da kuma tsohon mataimakin shugaban kwastam Muhammad Mera. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Jirgin farko na mahajjatan Najeriya ya tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Shugaban ƙasa Buhari zai yi wa 'yan Najeriya jawabi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na safe. Hukumar zaɓe ta INEC ta baiwa jam'iyyu wa'adin ƙarshe na gabatar da sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakansu. Shugaban Amurka Joe Biden ya bijiro da sabbin matakan rage tsarin China a Latin Amurka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Progress FM Gombe, Abubakar Yahaya ke cewa barka da warhaka.